Sannun ku da zuwa.
Yawa sannu ka da in
Hajiya, bismillah.
Da ni.
Gari ne da ƙuli-ƙuli.
Sai ki bari sai na je asibiti na kama gadon kwanciya tukunna.
Hajiya, ba fa.
Ba uwa ma ta ƙoshi. Dan Allah dube ta Laminde. Kamar ba ƙanwata ba. Wannan muka jera ai sai a ce gwagona ce. Ba ta birni. Jibi inda kika rami, kika koɗe, duk kika bi kika je mu. Wai yanzu ƴaƴanki nawa?
‘Ya'yana 5.
Biyar? Yanzu watan shekarar ki nawa da aure kai?
Shekara ta 8.
Shekara 8. Amma kika tara ƴaƴa biyar. Yanzu kuma sai kice kina da ciki ko?
Haba Hajiya, sai ka ce zomo?
Ha, yo Allah Laminde. Kin san ita mata talakan Bahaushe ba ta zo ta zauna haka ba. Idan baki ganta da ciki ba, to ba za ki ganta da goyo.
To yanzu baiwar Allah, wannan abincin ni dai na ga safiya ta wuce kuma rana ba ta yi ba.
Ke ma dai kya faɗa. Jibiyan da yara suka kewaye ta da Allah kamar tururuwa. Jibe ta, duk yara sun kewaye ki. Ai Allah ya sauwaƙe. Kai da Allah matsa da kusa da ni. Jibi yara kamar an haƙo su daga taho.
Ai ko ƴaƴan ba laifi ma kyawawa ne.
Ke ma dai ba a ciki kalli wa'annan yaran ki zancen ta. Jibi hancin wannan jibi. Jibi shi sai ka ce an fasa tattasai. Ke wallahi gare da Allah ma wallahi bai baki ya mace.
Da sai me fa za a yi Hajiya?
Samun mai auren yar mana. Ai shine jidali. Kyakkyawa ma a wannan marra ya ta karke Laminde. Balle ta namuna na ga kuma talauci. Saboda haka abin da zan gaya miki. Idan za ki tashi ki zage ki nemi kuɗi ki tashi ki nema. Mazan yanzu ba su da imani ta birni. Za su kai ki su baro ni. Ki mutu kuma su auro wata.
Namiji ko ba ɗan goyo ba ne ba.
To me shawara Hajiya?
Shawara ki nemi ya sauwaƙe miki kawai. Ki tafi ki je ki nemo kuɗi.
Hajiya yaran fa.
Yara to sai ki zauna yara su kashe.
Ke ta ƴaƴa ma kike.
Wai ba? To ke kin ga idan kina so mu daidaita da ke ta birni. Kafin nan kafin rana ita yau ki tabbatar kin kashe auren ki.
Ah.
Dan na ce haka? Kin ga. Kin ga wannan? Kin ga kuɗi ne ko? Dubi leshin jikina. Dubi warawaran gwal ne da zobuna a hannuna. Ji wuyana, ji kunne na. Saboda haka idan za ki tashi ki bi ni, mu je ki nemo kuɗi, ki tashi ki bi ni mu tafi. In ya so idan kika dawo, sai ki zaman aure.
Kuma wani babban buɗi ma, ke kanki idan kika dawo, na mijin naki sai ya fi son ki.
To miji kaɗai, ai a gurin kowa ma. Yau ko a ɗakin uwarka ne sai kana da shi kake faɗi a ji.
Zainab. Ina Aisha?
Ni fa tuntun na shaida mata cewa kana son ganin mu. Ai ka san halinta. Ko ina sai ta nuna wai ita uwar gida ce, uwar gida sarautar mata.
Sanni yar wulaƙanci. Kin san tuntuni nace ina son neman ku, ina son ganin ku. Na yi jira, na yi jira, ba ku zo ba har na biyo.
Wallahi wanka nake yi lokacin.
Wankan ne har awa ɗaya?
Alhaji ai ka san wankan baki asarar ruwa.
Hajiya Zainabu, wallahi ba na son rashin mutunci.
Ya isa ai, ya isa. Ai ke babba ce, shi kuma babba juji ne, dole ki dinga haƙuri.
To kana fa gani fa Alhaji.
Ya isa malama, don Allah zauna. Abin da yasa nake kiran ku, na kira ku ne don in gaya muku kun san dai Juma'a mai zuwa za mu koma Abuja saboda transfer da aka yi min. Saboda haka nake so in sanar da ku. Abuja ba kowane irin gari ba ne. Gari ne mai tsafta wanda ba na so a ɗeban mun ko matsayi da tarkace a tafi min da shi.
Ai ni Alhaji akwatuna na kawai zan ɗauka da kwanon cin abinci na.
Bayan haka kuma su kuma waɗannan yaran ne musu gargaɗi. Kuma dukkansu ne musu transfer. Za mu koma Abuja gaba ɗaya. Musamman ma Shehu da zan yi na yi masa transfer daga Yola zuwa nan Abuja makarantarsa.
To Alhaji zancen makarantar Suwai ba kuma fa.
A wannan abu mai sauƙi gaba ɗaya na samu su a Dumashi. To ku zama rabi.
To.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. La ta birni, san da zuwa, shigo zauna.
Yawwa.
Hajiya, zo ga ta birni.
Au.
Ta birni san da zuwa.
Yawwa.
Ai tun jiya ta zo.
Tun jiya ta zo.
Tun jiya ta zo.
Ya kuka ƙarasa da mijin naki?
Ai ya sauke mu.
Ya sauwaƙe miki. Saki nawa ya miki?
Saki ɗaya yi mu.
Yaran.
Yara? Ai can ta zube masa su ta bar mishi su. Kin ga ta zo da ɗan ƙaramin ma mai shan nono sawa ne ta mai da shi.
An yaye shi ne?
To ko ba a yaye shi ba lamin dai? Tunda ita Allah ya yaye mata wahala. Ai ta gani ta daura sun da asin yanzu Allah ya yarda.
Kuma fa kin ga Hajiya ta birni kyakkyawa ce, wahala ce ta mai da ita haka.
Ai in gaya miki da ta yi kidan ta birni. Duk wannan tunanin mun za ki ga duk ya fice.
Miji kuma sai ta zaɓa.
Miji, ai karki mamakin ƙaramin minista a fada shugaban ƙasa ya aure ta Abuja.
Hajiya minista.
A? Kina mamaki ne? Ai duk wani ministan da ya kwana ya tashi a ƙasar nan ba wanda ba ma mu'amala da shi.
Ai in gaya miki in baki sani ba, bara waccan da ni aka je taron mata na duniya da aka yi. Ai abin ba wuya wai kiɗan ganga da lauje. Ai dai zaki ba da kai bori ya hau ta birni. To kin mallaki komai na duniya Allah ya yarda. Motoci da gwalagwalai haba ai sai dai ki gaya wa yanzu. Lamin dai raka ta da Allah.
Tashi mu je.
Ki ba ta kaya ta canza.
To.
Allah ya ba mu sa'a dai.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Iko Allah. Ai mai yawa ba nisa ta yi ba ai. A'a, ai da yan da zuwa.
Lado, ku ne a gida?
Wallahi ba mu ne ba.
Maraba.
Yawwa.
Yawa sannan ku da na gajiya.
Ina gajiya. Ina lafiya.
A gidan?
Ya yara?
Lafiya ƙalau.
Ma Allah kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Allah.
Nace kamar mun haɗa baki mun je mu same ki ba.
A Allah sarki bai wata ku koma ko?
Amma ai sai a ma sai mu abin.
Kuma ai magana da ke?
Zancen zumunci ne ya kawo mu.
Allah sarki.
Allah ya kawo.
Ikon Allah.
Zancen Abba da yake son yarinyar nan, wacce yake so za a ɗaura masa aure tare da ita, shine muka zo mu ɗan tantauna. Kin san ubansa har ya rasu da wani aƙida ya rasu. Shine muka zo mu ɗan tantauna da ke.
Ya yi kyau. Ya yi kyau. Ai shi auren zumunci ana
Amma barka dai. Ya karatu. Zan da zuwa kaji. Sannan Abba. Malam.
Kai. Abba. Wace magana na gaya maka tsakaninka da Amina? Hmm? Tashi. Lado?
Na'am.
Ku dubi yaron nan. Ina yaron yake, yaro ɗan shekara 20 da kaɗan. Har ku zo da wannan magana sai ku ce ku tarwatsa min rayuwar ɗa? Ai yaro bai sa aure ba. Ina abban yake?
Hajiya ta yanzu auren ya rikita rayuwar Abba? Yanzu kamar Abba a cikin an masa aure a rikita rayuwarsa?
Tabbas. Domin ku yanzu idan ya aure ya hayayyafa ya tara min jikoki, ni aka bari da wahala ba ku ba. Don haka yaro bai isa aure ba, Abba. Ina ganin cewa wannan magana ya kamata ku bar ta.
To in banda abinki, sa'anninsa Halifa da Ado da aka yi musu aure su ba rufa.
Halifa da Ado kake tunani?
Eh.
To yanzu ka duba rayuwar Halifa, ina amfanin irinsa. An masa aure, an ja masa aure, amma yaro yana tafiya wuya kamar raƙumi, kai na rinjayarsa. Ina amfanin irin wannan? To ina tabbatar muku da cewa ni ban tashi wa ɗana aure yanzu ba, sai ya yi ilimi mai zurfi, ya samu aiki wanda jigo ne zai riƙe kansa, ya riƙe wani ma. Domin kuwa yanzu idan ya aure ya tara min ya'ya jikoki, ni aka bari da wahala ba wani ba. Sai bayan nan da shekara 7 zan wa ɗana aure. Don haka ku koma ku gaya Malam Ya'u, mahaifin Amina, ya samo wa ‘yarsa miji.
Idan shekara 7 ma ta yi, kada ki masa auren kamar yadda ke kika daɗe shekara shekaru biki ba, ki mutu kuma ki je ki haɗu da dukan wala kiri.
Dukan wala ke ne.
Ƙwarai kuwa.
To ina shaida muku, idan ɗan makullin aljanna a hannunku ishi, idan na zo shiga ku kulle ku kaɗa ni wuta.
Allah da naka, sha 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 mai munan mummunan aƙida.
Abba da ina ce da namiji ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Mu kuma dangin ubansa ne ko?
Ƙwarai kuwa.
To bara ki zo na abu ɗaya, ko mu jima ko mu daɗe, Abba wajibi ne sai ya nemi mu.
To amma ina tabbatar muku da cewa yanzu Abba ba naku ba ne, tunda ba ku da kuɗi kuna yawo da kurkunu.
Ni yanzu Abba na ƙwace shi. Idan kuma kuna son Abba sai dai ku je ku taso ubansa daga kabari sai ya zo ya karɓa Abba, amma ku yanzu ba ku da
Ku rabu da ita. Sha sha ko.
Ku ci san abin da yake ba.
Ai gaba da Allah an kwaso ku takalman roba an zo min nan. Yanzu kuma sai kun sa na wanke gida.
Yau wannan al'amari haka za
Nana! Nana! Ya kamata a zuwa tace su tattas a nan wurin don na san yanzu sun zuba kuɗin cizo da kuma a wurin. Ba na ɗan yake da dangi irin wannan. Ku zo ku tarwatsa rayuwa.
Kai, wani irin surutu nake ji haka ne?
Hajiya,
Wannan kullun kayan fa kamar yadda za su je cin kasuwar ƙauye.
To ai duk sai ku natsu domin babban birnin tarayya Abuja ba wurin shashanci ba ne.
To abu na ƙarshe da zan gaya muku shine. Kuna ji na? Neman kuɗi za ku tafi. Kuna ji? Na tausaya muku ne domin na ga irin wahalhalun da kuke sha. Sabura. Mijinki ya gudu ya baki da 'ya'ya uku, duk kin bi kin rame kin lalace. Wataƙila ma yawon barikin sa shiga.
Sai katon kai kamar na jinjirin jaki.
Ta birni. Ke kanki kin san cewar ni da kaina na je gidanki na ga irin wahalhalun da kike sha a gidan mijinki. Ke kin zama ba mai hankali ba, ke kuma ba mahaukaciya ba. Wataƙila yana can yana kashe wata kuɗi a bariki.
Miji goma ba uba goma ba ne.
Wani yau shekara 7 da mutuwar aurenki, amma ko kare bai taɓa sunsuna ki ba da sunan so.
Amma dai an yi jinkiri.
Jume.
Ranki daɗe Hajiya.
Yawwa. Kina ji na ko? Kyakkyawa ma wani ya ta ƙarshe jume balle ta na ke. Jibiyar da kike. Ke ba ki da wani abu a jikinki da ɗa namiji zai gani hanyar sha'awar ki jume. Kuma ga rashin fara'a kamar wadda aka aiko uwarta da ubanta sun mutu.
To, kar a yi wa Hajiya halin ɗan adam domin shi mutum mugun ice ne. Sai ka dasa shi in ka zo shan inuwa ya ce shi bai yadda ba. Duk kun yi kirkir da kalli ba.
Idan mun tafi wace irin sana'a za mu yi?
Sai dai ku je za ku gane wa idanunku ai. Kuna ji?
Hajiya, Hajiya, wai ba na gaya miki kada in sake ganin na fita samari ba.
Alhaji ai iso ne.
Yi min shiru. Iso banza. Wato so kike yi sai an lalata min ya ko? Ni ba ban yarda da irin zancen nan da ake da samari ba. A nan ake lalata yarinya.
Alhaji ai iso ɗan gida ne.
Sam ban yarda ba. Da ɗan gari akan ci gari in baki sani ba. Saboda haka tafiyan nan da zan yi Abuja, na sa dokar talala a gidan nan akan kowa, musamman ma akan Nafi. Ba zuwa biki ko fati, daga makaranta sai gida.
Alhaji ai dama ita Nafi ba ta zuwa ko ina.
Eh, duk da haka ki kiyaye kada in sake ganin ta da wani tana zance, kuma duk bayan sati 2 zan ringa zuwa.
To Alhaji wace motar za a fitar don kai Nafi makaranta?
Mota? Yau ai mota ɗaya ta ishi kowa a gidan nan. Ta yi ce ba ne, ta kai ku unguwa, ta kai yara makaranta, sannan ta kai ita na jami'a.
Haba Alhaji, karatun jami'a fa daban yake fa.
Ni za ki gaya karatun jami'a? To ni lokacin da ne nawa karatun, da kafa nake zuwa firamare kilomita 8.
Ko Alhaji da da yanzu ai ba ɗaya ba ne ko?
Allah ko? To ba zan yi ba, ni ba zan bauta wa ɗa ba.
To, Alhaji Nafi tana son kuɗi saboda za ta sai hand out kuma tana shirye-shiryen yin project.
To, hand out. To ni ba ni da kuɗi. Hand out ai ba dole ba ne. Ta ara a wajen ƙawayenta.
Komai kake
I arziki wadata akwai su a tarayya.
Ni na rasa yadda zan yi da matan nan da 'ya'yanta. Shi wannan baki irin kaman bayan tukunyan. Wai nan ɗan sanda ya zama. Shi ko wancan bushe na in faɗa. Wai nan likita ya zama. Ɗan banza tsawo sai ka ce sallar asham.
Shakurin ki hajiya, ko ɗan sanda, ko likita, wani daga ciki sai ya nakasa. Wanne Alhaji ya fi so daga ciki?
Na fi son wannan busasshen mai kama da mara lafiya.
Wa kenan?
Kasin wannan likitan.
To ya gama yawo. Na je gurin boka. Ya bani magani.
To.
In za ki haɗa wannan magani ya ce ki tabbatar ba wani imani a cikin zuciyarki.
Aikin san zuciya mai tsumma kusa take.
Gashi.
Ha, maganin ne?
Eh, ya ce ki samu fura ko nono.
Ha. Ha. To.
Ki san irin kutun gwilar da za ki yi ki haɗa ki bashi ya sha. Shi kenan.
To. Ai ni biki sani ba. Haka kawai na ji raina baya ƙaunan Kasim saboda shagwaɓa shi da Alhaji yake yi.
Ai muddin dai kika haɗa shi ya sha, kika haɗa shi yadda ya kamata, shi kenan.
Wai tsaya, in ji ko maganin bayi da makari.
Ina in dai har ya sha sai a lahira. Dan sata sai ya zama kamar ɓera, bin mata kuwa sai ya zama kamar ɗan akuya.
Ai jaran nan na zuba ruwa a ƙasa na sha.
Salamu alaikum. La ilaha illallah. Allah ya wajen rashin zuciya. Bibiyan banza an ji daɗin gari da sanyin AC kowa ya kasa tashi. Ke, oh, kalli gari. Ko dai ki sai yanzu daren ya fara ne. Tashi ki kalli gari da Allah, ina sauran suke? Oh, la ilaha illallah, ji wannan an saki baki sai ka ce. Ke, kina da lafiya zuwa ne ba da kuɗi ta ke, Allah ta. A tashi, a tashi. A tashi. Ba wani surutu nake nema ba, zuwa ne a bani kuɗi zan je in haɗa shayi. Ya ƙarfin jakakki. Kace aka sai wani tsinka ta ake kama ba za a bayar ba. Sai kace za a ban fanci. To, saura ke. Da ke nake magana kin saki baki kina kallo na.
La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Salatin naki ladan nawa.
Ga ₦50.
To.
Ni da tsahura.
To shikenan na ga wannan harajin. Saura ke sako tumaki aure jaka.
Ni ba ni da kuɗi.
Iye, ba ki da me? A ashe bai za ki yi da yunwa a gidan na yarinya. Ko da kina zato da kike ji ana cewa wurin tarayya kin ɗauka cewa kike taro aka idan a ciyar da ke. Wallahi ba tsinan nan da zai baki ko fucika.
A ta birni. Ba na ga ke da Hajiya kun fita jiya ba kun je kantin Alhaji ɗan Asabe ba?
Ai wannan Alhaji zancen banza ya mini. Ni ko na zazzage shi.
Kika zage shi? Zagi? Alai dan Asaban kika zaga? Lalle yarinyar nan wallahi wuyan ki ya isa yanka.
Wai hayaniyar me nake ji ne? Kamera idan ka zo guri wallahi sai ka hana mutane bacci.
A wani irin bacci? Ai wallahi tallahi hajiya ta bunda ta riga ta baro miki kunu daga ragaya. Zagi take wa Alhaji dan Asabar mai komai dozi. Zagi na cin mutunci kowa yana jin ta a gidan nan.
Ta birni?
Na'am.
Gaskiya ne?
Eh Hajiya. Kina bari na da Alhaji ɗan Asabe. Sai ya taso ya kama min hannu. Ni kuma na ce idan shi ɗan iska ne ni ba yar iska ba ce.
Ai ko ke ce babbar yar iska yarinya. Billahi lazi ke ce babbar yar iska. Ai yanzu da ke zagi Alhaji dan Asabar wallahi gara ke mun dukan kawo ka.
Idan ta birni ba shi da amfani zagin banza.
Ai wannan babban banza ne.
Ta binne ba kya tsoron ya ɗaure ki?
Haka nake son ki sa hura gurin faɗar gaskiya. Wallahi kin san ko ya fara tamki ta, ya fara nannaɗe ta wallahi tallahi har igiyar sai ta rabuwa. Allah.
To shi kina ya isa haka. Ta birni zo mu tafi ɗaki.
To yanzu yin banda ma abun namiji dan Allah dan Allah ne zai ki da wannan. Wannan saddamun mace a tsaye kamar doki.
Ya isa dai ne.
Wallahi tallahi Allah kuwa ina abin sha'awa a cikin wannan yarinya. Allah.
Sai lahira ta mamaye. Ya zo in ba shi ɗan banza ya samu ya ɗan shasha.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salamu. A'a, likita.
Hajiya.
Eh, Kasimu, likita bokan Turai. An taso ne?
Wallahi Hajiya. Wallahi Hajiya, aiki ne na kai. Shi yasa da ke bara na gudu na dawo gida na zo na huta.
Ai ka san sha'anin jama'a sai haƙuri.
Wallahi. Ina Hajiya ne?
Hajiya sun tafi bikin mai jidda. Yunwa kake ji ne?
A Hajiya, Hajiya.
Ba Kasimu, ai na san halinka. Ko kana jin yunwa ba ca za ka yi kana ci ba. Bari in ɗauko maka wata fura da aka kawo min.
Fura.
Fura daga Ningi, tafiyayya ce yanzu na sha na rage. Bari na yi maza na ɗauko maka kan shashashe mai Mustapha ya zo ya shanye ta ko?
Haba Hajiya, ai yana so sai a ban masa.
Haba Kasimu. Ai duk cikin yaran gidan nan ba mai shan furen nan in ba kai ba. Kai ne kai kaɗa ne maka alƙawalin shan furen nan saboda kai ne ɗan albarka. Baka taɓa nuna bambanci a ‘ya'yana ba. Bari in ɗauko maka. Gata? Maza ka shanye. Ka sha mana Kasimu.
Hajiya, a bari zan ƙarasa wani rubutu.
Ai kai halinka kenan. Ka fiye son wasa da abinci. Shi yasa duk sauran 'yan uwanka bulbul da su kai ko a bushe.
Hajiya, ai kowa da irin yanayinsa da Allah ya masa.
Kasimu, da Allah ka zauna ka sha furen nan. Kar ka daka ta wayan nan. Tun ɗazun ake ta bugawa. Na san Hajiya Kalima ce. Ka san ba gajiya take ba da doka waya.
Hajiya, ai mun yi da Kabir ne babban likita. Na ce idan ana nema na yi mun waya gida. To ina tsammanin shi ne. Hello. Eh, nan ne. A Alhaji? Alhaji?
Ina zuwa nima.
Alhaji ya fita, wallahi da sassafe ya fita. To sai an jima. Yawwa. To, a to shi kenan. Haka shanye furan ne?
To idan na shanye menene? Haka ce. Amma dai a gidan ubana aka dama ko? Kuma wannan kofin ma na uwata ne. Ko ka gane? To.
Haka ne. Amma ai ta san da kai bata ɗauka ta baka ba.
Kai mun rashin kunya billahi lazi kalli ido na ba da kunya in ba sai in tattaka ka ba Allah yake.
Wallahi ƙarya ne.
Ni kake so ƙarya nake ni za ka ga ƙarya nake eh mara mutunci.
A'a, kai, Mustapha, wuta daga ka wuta daga ciki na ce maka.
Wai hajja wannan dan akuyan ne.
Kasimu, don Allah ka yi haƙuri, ka ji?
Hajiya. Hajiya, wallahi ba komai.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai Hajiya.
Bari in je in same shi, je in cici mai mutunci.
Ba komai Hajiya.
Ka yi haƙuri.
To.
Na ce ka kwantar da hankalinka, za ka ga aiki da cikawa.
To yanzu Hajiya in ban da wannan ma ɗan akuya ne. A kan fura kawai daga na sha fura.
Wata fura? Furan ta kasan ka sha? Eh?
Tuni na shanye furan ne. Ki ta yi. A kan fura ki dinga wa mutane ihu duk gida sai an ji.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Kasimu, wai Mustapha ya shanya furan nan?
Hajiya. Wallahi Hajiya, kin ga ko ɗanɗana ban ba.
La ilaha illallah.
Wallahi ya shanye ta gaba ɗaya.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ke nan ne Zainabu. Ai kaina.
Wace irin fura kuma?
Wallahi wata fura ce ta kawo min ta ce sha. Mustapha yana shigowa ta shanye ta gaba ɗaya.
Babu shakka. Ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Allah ka ƙara kiyaye mu. Oh, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka ƙara tsare mana baya.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Hajjajin Makasi.
Lalle yau an yi sabon zubi ga kaya.
Wallahi ga su an kawo, wallahi ga su nan duk mun yi sabon zubi ga su nan saboda kin san odar ta zo.
A to ai shi kenan.
Wallahi.
A to kawo min wancan uku sai in ɗau wannan uku wancan uku ko?
Wanne daga
Wannan na saman guda uku.
Wannan?
A wa'annan dai lesunan guda uku. Na sama. Eh, guda uku.
Kawo ne wai bayan
To. Nawa ne ma ragowar cikon wancan kuɗin naka?
Ko wancan kuɗin?
To ai ba wani abu. Kaga, ɗauko min wancan shaddodin mu ga. Gali.
Na'am.
Ɗau wannan kayan ka sa min a mota.
Guda nawa za a kawo wannan ɗan Hajiya?
A kawo guda uku su ma mu ga. Wannan shaddodin ma an daina yayin sun banda abin ka da kake ajiye da su a shago.
Hajiya. To ya za mu da muke da su da yawa?
Ba su dai, zan je da yamma na dawo.
In sha da yamma?
Eh, na dawo da yamma.
To shikenan. Ba komai Hajiya, Hajiya kenan. Wannan ma kawo wannan.
Me kake nema ne?
Kuɗin nan nake magana.
A da Allah ka fi saka sa a durowa da zaka ɗauko wani.
A to shikenan, ba komai, ba komai.
Ya sa saya a jiki. Sai da yamman kenan in.
Za ki kuma? To a ina yaron naki? Ga wannan ki bashi mu.
Kuma kai baka rabo da abin nan dai.
A haba, ba komai ai, ba komai, ba komai, ba komai.
A ya haka to madalla an gode.
Madalla na gode.
To sai na zo da yamma.
Naira, duniya ba gaskiya.
Hajjaju.
Ka ga yadda idan Alhaji Nasiru ya rufe, wato ya ga sabbin zubi.
Ɗan banza da baki kamar zunubi ba. Haka yake.
Sahura, uwani, da Allah ku fito kada mu yi latti mana.
La. Hajiya me zan gani? Wai duwawu ya mutu ya bar zani.
Sahura, uwani, wace irin shiga ce wannan?
Ko yake wannan kwalliya ai ta cinyewa ce. An ya ɗauka first lady ce.
Hajiya ba ta yi ba ne? Ina fa ta yi? Nan fa birnin tarayya ne. A nan shugaban ƙasa yake, ministoci da manyan daraktocin gwamnati.
Hajiya da aka baki. Ai wallahi waɗannan abubuwan da ya rage kawai ki ɗora musu fanteka za ki ɗauko ki jira musu kwalabe su shiga gari tallan man guli guli. Allah wallahi.
Naira ba ta da daraja.
Ya yi ba magana gaskiya ba ce. Au, wannan rigar fa. Oh, ashe burge samari ce Hajiya, na ganta da kilkili a jiki.
Ba ita ake cewa birgita samari?
A yau ke kwa burge samari mana. Wannan shi ne ƙarshen gayu kenan a gurin sahura ko? Yawwa, yan gari, na ji har ta ansa.
To yanzu abin da za a yi. Da Allah ku je ku canza kaya. Naira. Ka bi su, ka je ka ba su aron kaya da Allah su canza.
A Hajiya, ai farki kin san komai na kuɗi ne. To in ba su aron kaya ko ku haya? Ba sai ku je gani nan. Aikin banza aikin wofi. A ita wannan wallahi tallahi bayan ma hayar kayan da zan bata sai ne mata ciko ta baya ba ta baya ba fasali kamar an jingina sanda.
Ita kuma wannan wato halitta ce Allah ya mata kamar ba ta mata ba. Kayan daban, shigar daban, komai ma ina ta daban yake.
To je ka da Allah Zubairu.
Allah ya sauwaƙe. Kullum kwalliya nake yaran nan da su kwaikwaya. A ba a banza.
Naira naira.
Kai ma ai abin dariya ne ba. Ragewa za ka yi?
Eh Hajiya. Ai Hajiya, abin sai kin gani.
Na'am. Allah ko?
Hajiya, abin babu daɗi.
Allah.
Wallahi. Ni ba Hajiya yanzu gaba ɗaya na daina tsoron gawa.
A to na ma aikin asibiti ai sai mu ƙoƙari.
Haka ba to wallahi billahi lazi ba ku isa ba. Ehe, ba ku isa ba. Sarƙa ta za ku fito min da shi.
Wace sarƙa?
Wata sarƙa wato ba ka san ko wata sarƙa ba ce kake tambaya ta ko?
Haba Hajiya Zainabu, me ya miki?
Da kika taso to koko me zaki?
Dan neman bala'i da masifa haka kawai. Ki shigo wallahi ko ki sake shi ko mi miki dukan tsiya a nan gurin da ni da shi.
Kin fa san ni kamar yunwan cikin ki na buge ki.
Kai, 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 a saurara. Me yake faruwa? Ya za ku mayar min da gida kamar kasuwa? Kowane lokaci masifa da bala'i a gidana. To wallahi ba zan yi, me ya faru?
Haka kawai daga ajiye sarƙa ta a falo wannan zolola mai kama da zikakken zakarar ya sace min kuma a ce ba zan yi magana ba. Eh?
Tsaya, Hajiya, sake shi. Sake shi. Kai, ina sarƙarka?
Alhaji, ni mai zan yi da sarƙarta? Ni fa ko ɗakin ta bana shiga Alhaji, balantana in je in ɗaukan mata sarƙa.
Yo sarka wani sarka an riga an saida ta an kai wa malamai da bokaye.
Ai malamai da bokaye ba ƙarya ba ne.
Ya isa, ya isa, ba na son hayaniya. Kai kasa. Tashi ka fita. Tashi ka fita. Irin wannan abin da kuke yi bai kamata ba. Kullum a mayar min da gidana kamar kasuwa a hayaniya, ni kenan ni kaɗai ne mai mata biyu a garin nan ne? To kun ga zan yi bincike. Kun yadda idan na bincike a cikin yaran nan duk wanda yake da laifi in masa abin da ya kama?
Ai a harbe shi kawai Alhaji, saboda ni na san Mustapha baya gidan nan ballantana a liƙa masa.
Ba komai. Na san abin da zan yi. In Allah ya yarda ba da daɗewa ba zan yi bakin ƙoƙari in ga na samo mai laifin.
Dole, dole wallahi sai an fito min da sarƙata. Dole duk inda aka makala min sai an fito min da
Ai ni na riga na gama magana tunda na ce miki la ila fiye da laƙada ja akan yaran nan.
ta jiki.
Hajiya Sa'adatu, dubu jiran mutum ɗaya. Mai takalmin ƙarfe kowa kika taka ya taku.
Ai ni dama tun da nake jin labarin Hajiya Sa'a, na san tuni tai mana fintinkau.
To ke kuwa me ya fi raina? Ai kowa ya samu rana shi ya sanya garinsa.
Gaskiya.
Ya Hajiya Bilki, ina magana Alhaji Yakubu kuwa?
Kash, ke ma dai ana ga yaƙi kina ga ƙura. Wane ne kuma Alhaji Yakubu? Ai tuni na zara zaren na bar shi fanko.
Yanzu kina nufin ki ce kun rabu da shi?
A'a, ina, ai yanzu nesa nesa, ai yanzu mu sai 'yan shila.
Menene kuma 'yan shida?
Kina nufin baki san 'yan shila ba?
Ni ba na tattabaru kowanne na sani.
A, ai 'yan shila ƙananan yara.
Ni ku Hajiya Bilki kina ɓata min rai. In ban da zubar da girma, ina ke ina ƙaramin yaro.
Kin ji Hajiya Bilki? Ai sai ki ba ta labari.
Kawo kunnenki.
Yo ai ni da ban sani ba.
Ai abin sirri ne. A wannan gaskiya.
To ai ni da ban sani ba.
Ai ni yanzu sai ƙananan yara.
To kuma yanzu ina shi yaron yake?
Ya je unguwa. Yana nan muke ne yake zuwa yi, kin san karatu yake. Idan ya zo ya kwana biyan shi ya koma, in haɗa mai kayan provision.
Lallai, to ni nawa yaran ina biyan su ladan aikin su. Ba suke tafiya.
Amma ke kika sake Hajiya Sa'a. Ya mu zaki haka?
Ai ba haka ba ne. Ai wannan sai ya kawo raini tsakanin ni da su.
Raini? Amma ku kin ban mamaki. Ai in dai kin mallaki wannan ba maganar raini. Kuɗi ai su ne babban mutunci da girma da daraja.
Kin ga Hajiya Bilki. Wato ki ba ta aron masta mana.
Kai, Ai in gaya miki masta ai akawal ne. Ba ni ba da shi kuma ba ni sai da shi, sannan ba ni ba da aransa.
Wannan tabbas. Lalle manya-manya da taku.
A insha Allah sati mai zuwa in ya zo Hajiya Sa'a za mu je da shi har gidanki. Ki je dai ki gan shi. To Allah dai ya nuna. Amin amin.
Siya mata kayan. Wannan ya yi kyau na gidan wallahi tallahi. Wallahi abu da kuɗi. Wallahi ko ba aka yi lafiya. Da gaya miki biki an tashi lafiya.
Akwai
Kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah, mutan gida ku fito. Allah ya bayyana min sarƙata. Ku fito.
Hajiya lafiya?
Ina ba lafiya. Sarƙata da ta bace kin ganta a wuya wannan munafukan baƙuwar. Kin ganta nan.
Hajiya a Zainab, da ni kike? To bari in gaya miki. Ni ba kishiyarki bace. Hajiya A'i da kika saba wa cin kashi, ni idan kika yi min casuwa za mu yi.
Da za mu tasu.
Da ke.
Sarƙata za ki bani.
Ai ba ki isa ba.
Ehe, sarƙata za a ban.
Kai, kai, kai! Hayan nan ne nake ji haka? Ya? Hayan nan ne nake ji? To wallahi al'amarin ku ya ishe ni. Bari in gaya muku wannan ita ce magana ta ta ƙarshe.
Alhaji, ai abin ba na zafi ba ne. Sarƙata ce da ta ɓace ga ta nan a wuyanta. Na gani ka ganta?
Ke bai Allah, ina kika samu wannan sarƙar?
Ka tabbatar da cewa wannan sarƙar tata ce? Abun bature, ai ba ita kaɗai aka yi wa ba.
Ai wallahi wannan sarƙa ta ce. Komin ruwa komin iska ba zai hana min karɓi sarƙar nan ba.
To ko sai ki
Alhaji, kawai kai waya police station a zo a tafi da ita.
Ki Hajiya ta Rasulu, tsakani da Allah ina kika samu wannan?
In ji munafunci, yawa Mustapha, gara da ka shigo. Za a ci min mutunci a kan kayana.
Ke malama, ina cikon kuɗi na? Wallahi akan kuɗin nan ko ranki zai bala'in ɓaci dan ci miki mutunci ba ni da kyau fa.
Kai, ashe baka da hankali? A gabana za ka yi rashin kunya? Wato ganyen da ka fara sha ya so masa ka hauka ko? To wallahi ka kiyaye ni.
Alhaji, ba haka ba ne. Alƙawari muka yi da ita, mun yi ciniki za ta cika min kuɗi na, har yanzu ba bayani.
Ciniki ne ne?
Eh, cinikin sarƙa muka yi da ita.
Ina ka samu sarƙar?
Kai Mustapha, ka fidda bakinka kawai daga zancen sarƙar nan don ba kai ka ɗaukan min sarƙata ba.
To alhamdulillahi, rana dai ba ta ƙarya. Yau gashi dakan ɗaka shi kan ɗaka.
To Hajiya Zainab, asirin ku dai ya tonu, ashe ɗanki ɓarawo ne. Ga sarƙa.
To kai.
A bani cikon kuɗi na.
Mustapha, me ya gamin ka da wannan matar?
Alhaji, business ne.
Business? Ƙarya kake yi, so ɗaya muka ciniki da kai.
Ke ni fa ba bana son terere, kin gane ko? Na ji kina cewa wani ɗan taɓa, to dan ɗa ɗau abu a ɗakin uwa tar sata ye? Eh, yo ko ne wani na ɗauka bizi ai ba sata ba ne, in me shi ya gani ba kawai sai ka basar ba.
Allah ya shirye ka.
To yanzu na fahimci abin da yake gudana. Ni zan yi maganin.
Wane ne? Ina zuwa.
Dan Allah ki fito, kin tsaya kina da bidibiya kutuwa a tiraka, wallahi ke kin fiye nauyi.
Ina zuwa. Manyan baki, Hajiya Sa'a.
Me kike ne a cikin ɗakin? Ke kaɗai ce ne?
Ina da baƙo. Ko kina son shi?
Alhaji Bala ne?
Wani Alhaji Bala tsohon zance. Na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Yaro ne sabon jini. In kuma kina son shi bismillah.
Kin ga dakata mu. Magana ina so duk bata taso ba, a kai kasuwa. Mu da ƙoshin ji alhamdulillahi. Maganar kwangilan mu nake ta wurin darakta. Eh, sa ma ya taimaka ya sa mana hannu akan abin nan. Kin san halin sa shi kwaɗayayye ne, in ba ana yi ana abin nan ɗin shi ba ba abin nan.
Gaskiya.
Ki yi fa da Allah ki haba.
Bari in ɗauko mayafi na. Masta.
No?
Baƙuwa na Hajiya ce ta zo.
Eh.
Zan raka ta wani ofis zancen kwangilarta.
Okay.
So yanzu zan dawo.
Okay.
Amma in kana buƙatar kuɗi ka buɗe durowa ka ɗauka.
Okay.
Me kake so in so maka?
A cikin da ice cream.
Sai dai wallahi tallahi ba ka rabuwa da shan kayan sanyi. To idan za ka amfani da kuɗi ka buɗe durowa ka ɗauka.
Okay. To, to dan dawo?
Sai mun dawo.
Okay.
To, Wala ne darakta.
Ni in ba gani ana masa harkar abin nan ba baya abin nan da Allah zo mu.
Wallahi tallahi. Ke to mi sauri. Bari mi sauri.
Da Allah ku zo mu.
Wannan ɗan yawo da hankalin.
Hajiya.
Na'am masta. Yaya, mantuwa kai?
To mun da irin tsiran nan.
Kai. Na gaban wuta?
Shi kuwa.
Ka ce tashi wa tsaki.
Shi kuwa.
Je ka kwanta ka saki AC ka huta kafin in dawo.
Wanne kuna? Ayaba muke so. Wanne na lale kuna so? This one how much? I say how much? Eh? Sai dan dinga ci da ku, ci da ku, ci da halin ku. Wallahi ba godiya na gode. Nawa ne? Allah hannun ki gafara kamar gudu. Ni ka ai mun iskanci, ka ai mun iskanci ba shege da ban sayo gwal ba. Ni da fashion za ka sayo mun. Kan riƙe da Allah, me naira 50 din. Da an ana fasa da biyo ni. To ga ni gona. Wallahi kamar AB waya. Na'am. Wa'azi au to ni ban san shi ba. Wa'azi a'a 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 da Allah a saurara mun. Karatun nan tun ina dan ƙarami na yi shi.
Yawwa naira ita ka guje maka kyau wallahi.
Yaya ana gwadawa?
To kin gane idan haka.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Amin wa alaikum assalam.
A'a, kun dawo?
Eh Hajiya, mun dawo.
To sannan fara ba.
Jaya muna so za mu je gida ne, za mu yi weekend a can.
Gida ina fa?
Hajiya, Kano.
To bari in gaya muku. Kun yi tsararo. Ko ƙofa babu mai zuwa a cikin ku. Me kuka tara? Eh? Kuna jin an ce jibi jibin nan za a yi baki? Arziki zai zo shine za ku ce mun za ku je gida? Cap ɗijan kin ji wannan magana.
Ai kin san halin ƙuruciya. Kai gani ina ganin kamar mai wayo, ashe shirin baci ba ne?
Gaya masa dai ko ya ji.
Kana zaune a nan kana cin mai kyau ka sha AC ka huta, in ka je can mai aina za ka samu.
Ai Hajiya, kin san ni da mai ɗaki na bayan wata ɗaya zan koma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai wawa na irin wawa ne kai ne. Ita mai ɗakin naka dabbar ina ce, mahaukaciya wani gari ce. Bata san talaucin da ake fama da shi a garin nan ba?
To kan ga gali, kanka mai ɗakin naka idan baka da kuɗi wallahi ba za ta zauna da kai ba. Wata ka zauna ka ci arziki, ka bar arziki a mazauninsa.
Gaya masa. Lallai ma, to kwantar da hankalinki. Kuma ku kwantar da hankalinku na fahimta. Na fahimci abin da ke damunka. Jibi jibi za ni Kano. Idan na je dama na ga miki zan je. Idan na je Kano, zan je in sami ita mai ɗakin naka. Zan ɗauki kuɗi in bata. Ba dai kuɗi take na ko kawai wani aikin za ka yi mata. Eh? To zan same ta in bata kuɗi. Kai kuma zan je in sami ita uwar taka. Kuma ina da wata atamfa tana nan. Zan ɗauka in kai mata ta ɗinka a ɗan ɗaura.
To kun ji fa.
Sannan zan gaya musu cewa kuna nan lafiya ko ba shi kenan ba ne.
To kun ji ‘yan gata alheri ta ko'ina.
To kaga, kai gali, na gane matsalar da ke damun ka.
Da su.
Tunda abun haka ne? Mutanen nawa ai abun arziki a tsiya.
Wannan gaskiya ne.
Gali,
Na'am Hajiya.
tunda abun haka ne. Wannan. Ka tafi, ka je duk hotel ɗin da ka ga ya maka ruwan sanyi a zuciyarka. Ko Nicon ko Sheraton. Ka je ka kama ka kwanta ka sakata ka bararraje ka wala mun. Me ya fi ranka? Gali nawa? Ka je ka kwance ka ka huta. Dan na ga cewa akwai abin da yake damun kwakwalwarka. Idan ka je ka kwanta ka nutsu, na san kwakwalwarka za ta dawo daidai. Ko ba shi kenan ba?
Hajiya, na gode.
To. Kai kuma na tun, kakai nisa. Domin akwai wani aiki da zan sa ka kai mu.
Hajiya, na gode.
To shi kenan sai kun dawo.
Godiya miki. Godiya miki.
Gali, idan ka san cewa ba za ka dawo a can za ka kwana, ka gaya mun kulle gidana.
Na'am Hajiya. To shi kenan.
Wallahi kina lalata yaran nan.
Wata take lalata su.
A'a bani, garan ba su. Wa yake nema? Ba su suke neman ba yau, idan suka ce ba za su fita neman ba sai dai gurguri gwiwar kakarki kuma ko mai ranmu.
Wannan fa gaskiya ne.
Mu duka kaya na burgewa, su nake ta ma'amala da su babu kaskanta. Dan a san da ina gida san ban ga wannan ba, ina ɗan yi kiris a takura mini ba wai ba. Yanzu gashi ina gida na hutu da zan kwanta zan huta.
Babu mai dukan mu, babu mai zagin mu, dole mi shagalin mutum da kin mana ai halin bajinta. Yare lale ga magaki uwar mata, duniya ta yi daɗi zuciyar masana da arashin wuta.
Abba, kwana biyu an ce baka kwana a gida kuma baka zuwa makaranta, ina kake zuwa?
A'a Hajiya, kin san history nake karanta. To mun je excursion ne Daura kwana 3.
Abba, kakkai min ƙarya.
Haba Hajiya, kin san ba halin Abba ba ne.
In ina nan ba a shaida ɗan yau. Kuma wannan agogon ina ka same shi? Ai ban san ka da shi ba.
Ai kuɗin scholarship da aka biya shi ne na sayo.
To na ji. Kuma kuɗin da ka bayyana na ajiya su kuma ina ka same su?
Ba nawa ba ne. Na Kabiru mai gida ne ya bani ajiya.
Shikenan. In na ji wa'annan. Tashi ka je ka shirya ka zo ka kai ni unguwa. Nana, ina so ki sa ido akan al'amuran yaron nan. Duk wani shige da ficensa ki tabbaci hakika akan idon ki yake yi. Kin ga komai na iya faruwa. Kuma ina so duk waya da ta kara a cikin gidan nan kafin Abba ya kai wurin ki sauri ki ɗauka. Domin ko 'yan mata suna iya masa waya su lalata min ɗa.
Hajiya, ba halin Abba ba ne wallahi.
Amma kin dai san cewa 'yan mata za su iya biyo Abba a cikin gidan nan. Ina so duk wadda ta yi waya ko kuma wata ta zo gidan nan, in dai har mace ce ta zo don Abba, ki ci mutuncin ta ki yaga min ita ko 'yar waye kuma ko da gwal aka yi ta. Nana, abin fa yana damuna. Ki duba ɗan nan ki ga yadda yake ramewa. Kwana biyun nan duk sai karewa yake kuɗin guzuri. Menene wannan? Me ke damun Abba? Ko ke ya gaya maki?
Hajiya, ga dukkan alamu abin da yake damun Abba karatu ne kawai. Babu abin da yake damunsa a gidan nan in ban da karatu.
To, Allah ya mana magani. Kai ka fito mana Abba. Abba, to wannan kayan shadda kuma fa ai ban san ka da ita ba ita ma.
Wannan?
Eh.
Sai yin bikin Sani mai iska ce da muka yi.
To waye baka kuɗin?
Eh?
Ka ɗinka.
Kuɗin kika aiko min ne ya rabu registration.
To, shikenan. Allah ya mana magani. Mu tafi ko? Sai mun dawo. To, a dawo lafiya.
To sai me? Eh? Wai so kike yi in dawo gida in zauna mu ringa lugulguta nuna?
Haba Alhaji, yanzu a ce mutum da matarsa kwanaki da yawa baya gida kuma ka dawo jiya da daddare ka ce kuma yanzu koma za ka yi.
To so kike yi in dawo gida in zauna a ma'aikata a koran daga wajen aiki ko? To kin gani kamali ne, zan kuma iya danne zuciyata cikin kowane hali.
Alhaji, na fa tana shan wahala wajen tafiya makaranta.
To sai me in tana shan wahala? Wai tukunna ma na yarki ce ko tawa? Wace irin kutun gwila ne da munafurci baki haɗa ba yasa uwar yarinyar nan ta bar gidan nan? Sai in za ki nuna mata cewa ke uwarta ce?
To, ai Allah dai yana gani.
Ba na son ki ringa shiga harkokina da 'ya'yana, na gaya miki.
Ni fa matarka ce, kuma ina da haƙƙi a kanka.
Haki?
Wannan irin abu ne ban tanadan miki na jin daɗi a gidan nan ba? Haki ya wuce ci da sha da sutura.
Da kuma me?
Kin san shauran ai. Yi wa yara wanka.
A haka Allah ya ce?
Haka Allah ya ce. Da waye ya ce? Ni ne na ce? Aikin banza, aikin ne.
A da lafiya.
Malam, mene maka haka lafiya?
Kai, ya kana. Zo mana. Waye malam lafiya? Ya za ka zo ka buge ni ka ce ni na buge ka?
Haba dan Allah, kai ma ni ma na buge ka ba kai ka buge ni ba.
Kai,
Ah, hada mariya ka. Haba dan Allah, ba mai na bangaje ka ba ka bangaje ni.
Me ke faruwa?
Wallahi Allah ya laba ko ina wucewa.
Yaro mai kama ya mare ka.
Wallahi ban mai Gombe buge ni sannan kuma ya mare ni.
Wannan dan talilin yaron kamara.
yalla bai. Kamar wannan yaron, kamar ni yanzu wannan yaron ya zo in buge ni kuma ya ce na buge shi. Ai ga rashin kunya ta yi yawa.
Amma kai dan daba ne ko?
A yalla bai, ni ba inda ba ba ne.
Kana da labarin nan babban birni ne Abuja fa, ba abin da kuke a karkarar ku zaka zo kai mana ba.
Yalla bai. Yalla yalla a ba yalla bai.
Wallahi sai ka laushi, sai mun tafi da kai police station.
Yalla bai da Allah.
Shekara ta 3 ina aikin ɗan sanda ba taɓa kama ga ɗan sanda ba irin.
Allah. Allah yalla bai. Da Allah ka haƙuri yalla bai. Wallahi.
Shiga mana mana. Kai yaron banza ne, yaron wofi. Annamimi, kama kai ina wannan babban. Durkusa ka ba shi haƙuri.
Haba yalla bai, za a dake na hana ni kuka. A hana ni kuka.
Na ce ka sunkuya hana kuka. Sunkuya ka ba shi haƙuri.
Allah baka ku.
Ka haƙura?
Yalla bai, na hakura.
To je ka. Irin wannan alamar motsin rai. Haba, har yau ruwan ta sha.
Nan ne uwar ƙasa, nan ne kuma cibiyar ƙasa, Najeriya da Afirka, Abuja. Birnin tarayya, birnin tarayya, Abuja.
Zuwa yau nan, waye ya gaya muku ana yin fakin a nan wurin? Ko ba kwa ji ne?
Daga can, ai kamata kullum mace za ku tsakanin. Kai, Allah ku fito shi.
Haba malam, amma dai a cikin 'yan sandan kai da kiki ne baka san aiki.
Iye.
Ka ya su ne.
Wai shin ba ku san mu ko su waye a garin nan ba?
Warai kuwa.
Nabila nan mutan ga fuskokin ku? Ba shakka, abun mamaki kalle dube su mana.
To wannan da kuka walakanci ita yar gidan commissioner of police ce.
Commissioner of police?
Yes.
Ki ce ƙarshen aikin su ya zo.
Ranki daɗe, ki haƙuri, mu ba mu san ki ba.
Tuba miki, tuba miki.
Magana haƙuri ya ƙare.
Ranki daɗe, da Allah ki haƙuri. Tuba miki, tuba miki.
Hala ko ku baki ne a garin nan?
Ƙwarai kuwa.
Dakata, dakata, ai ba magana, magana ta ƙare. In ku rubuta address ɗinku da police station inda kuke aiki har lambar bajan ku duk ku rubuta.
Da Allah ki haƙuri, haƙuri. Tuba miki.
Malam.
Rashin sani ne, ba mu san ki ba.
To, dan da kun giwa. To nan Abuja ce, capital of Nigeria. Stupid nonsense.
Sha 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 irin.
Malam, dakata, gafara, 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 ku bata masa ƙasar kai ɗan sanda da ba san aikin ku ba.
Wannan haka nan ne capital.
Gafara. Kun ga rubuta na.
Ina ba gidan commissioner of police ce. Sai me? Ba laifi ta aikata ba? Ƙwarai kuwa.
Malam, wani irin laifi bayan da ikon da zan yi a bakin inda na ga dama, baka san waye ubana a nan garin ba.
To ai ko uban naki ne ya aikata laifi. Muna da ikon da za mu ɗaure shi.
Duk za mu je.
Maza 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 shiga mota.
Zo mu.
Shiga mota.
Zan shiga mota duk da wa'annan baƙaƙen za ku shiga mu maza gaba ɗaya.
Of course. Kina ƙara cewa ki zan kwaɗa.
Mu dai gaskiya ba da
Shiga mota.
To mu je, mu shiga, mu je.
wannan sha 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 za mu shiga mota kai kawai.
Shiga.
Ba ruwanmu, haba Siraju, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka.
Shehu, da Allah wai wani irin tsautsayi ne ya saka har ka kulle ɗan honorable commissioner kuma commissioner ma na police.
Eh to ni yanzu abin da zan yi roƙo a gare ku, idan Allah sa honorable commissioner zo, ku ce da Allah bani da lafiya lokacin da wannan masifa ta faru.
Ni shawara ta a nan, Shehu, ya kamata ka rubuta takardar barin aiki, resignation letter, kawai ka bar aiki.
Ya kuma arce bagarin ba?
Shi ne ba.
To duk na ji shawarwarin kuma na gode. Amma kun gani nan? Ba gudu ba ja da baya.
Iye.
Ƙwarai. Ni ba ko 'yar shugaban ƙasa ce ta yi laifi zan hukunta ta. Balle wata 'yar kwamishina.
To jama'a, ni abin da zan ci ni na tafi. Shehu, garin neman gira aka rasa ido.
Mai rabon shan duka ne aka ce baya jin kuko sai ya sha.
Ai duk wanda Allah ya yanka kazar wahala, yana so baya so sai ya fige ta.
To labai, yanzu za ka san cewa Shehu abin nasa ya wuce gona da iri.
Yallaɓai, ni ma abun ya bani mamaki. Wai bai san yallaɓai ba ce ne?
Ha, ba ya bai sani ba. Wa bai san Sumayya a garin nan ba? Kowa ya san yarinya ce mai faran faran da jama'a. Kawai yayi ne domin ya ce yallaɓai fuska.
To amma ko ya aikin 'yan sanda babu cin mutunci a cikin sa.
Ai yallaɓai ne yake bashi.
Shehu.
Sir, stand up.
Jiya ka kama yarinya ko?
Haka ne yallaɓai.
Me ta yi?
Parking ta yi a inda bai dace ba. Kuma don ma'aikata sun mata magana ta ne mata ci musu mutunci.
Amma ka san yar wace ce?
Na san yarka ce yallaɓai. Me yasa kai mata? Yallaɓai, saboda ta karya doka. Kuma a ka'ida duk mutumin da ya karya doka kamata ya hukunta shi. Kuma lokacin da aka ɗauke ni aiki sai da na rantse da Allah kan zan yi gaskiya, sai sa na kulle aka.
Yes. Shehu ya cancanci yabo. Ba don kuma ba saboda irin wannan ɗan sanda muke so na ƙasar nan su gane. Duk mutumin da ya taka doka, doka ta taka shi. A Shehu,
Sir.
Zan recommending a yi ma promotion.
Thank you, sir.
Na biyu, na san baka da aure. Kana son Sumayya? Na baka ita.
Cigaban ƙasa lallai sai da mu ake yi. Cigaban ƙasa lallai sai da mu ake yi. A zahiri muna kiwon lafiyar mutane, domin ko ba a yin komai sai da lafiya ne, kimar mutum ya zamto mai ji da lafiya ne. Idan ko bai da shi kullum laulayi yake yi. Ku duba can wurin wani ne dai ake iza shi an kai. Gashi can har ya miƙe lafiya yake yi. Da kuma aikatan jinya gargaɗin ku zan yi, ana ta ƙorafin wulakanci kaɗai kuke yi, kusan da mu da ku aikin taimako muke yi.
Duba can wurin wani ne dai ake iza shi, an kai shi an aje, likitoci sun zagaye shi, suna ta tattalin kiwo ne ga lafiyar shi. Kai, gashi can har ya miƙe lafiya yake yi. Da kuma ma'aikatan jinya gargaɗin ku zan yi, ana ta korafin wulakanci kaɗai kuke yi, kusan da mu da ku aikin taimako muke yi.
Ci gaban ƙasa lallai sai da mu ake yi. Ya za ka karɓi cin hanci, me yasa hakan nan? Ashe akwai 'yan sandan shirme irin kuke nan, hakinka na wuyan gwamnati, kar ka karɓi wannan. Ayyukan amana ne mu tsaro muke yi. Idan yake ta doka ne sai a bincike shi, in gaskiya hakan nan ne sai a tuhume shi, idan ko bai da laifi to sai a fidda kyashi. ‘Yan sanda mu ƙaunar zaman lafiya muke yi. Masu cin hanci dai kusan haram kuke ci, ban tilasta kawai in ce ka bani in ci, sai ka bani dan ra'ayin kankashi nake ci.
Cigaban ƙasa lallai sai da mu ake yi, sai da mu jin daɗi, sai da mu, sai da mu holewa, sai da mu, sai da mu jin daɗi, sai da mu, sai da mu holewa, sai da mu. Dole ne a ce mana caucau da mu ake yi. Sholisho ke ta baban da ke, yanzu mu yayin waiwai muke. Sholisho ke ta baban da ke, yanzu mu yayin waiwai muke. In na sha ƙwaƙwalwa ta saituwa take yi.
Gaskiya akwai aiki ja akan irin ku, aikinmu ne muka ma ku mu saita hankulanku, a gaskiya kuna lalatar da lafiyarku. Gashi duk kuna taku laulayi kake yi.
Kana gaban hukuma amma kana ta hauka.
Ka zo in baka ‘yar shawara don ka daina hauka.
Ashe akwai ɗan sanda mai gargaɗi irin ka. Na fahimta na gane kuskure nake yi. Daga yanzu na bar aika ta shaye-shaye, duk abin da ke sa hauka da sanya maye, ba ni ƙara yi daga yau dole zan kiyaye. Cigaban ƙasa lallai sai da mu ake yi.
Magana kin cutar da ni kuma kin
Eh, saboda haka dole sai kake sa ake son ku aiki.
Talatu kenan. A gaskiya ni a matsayina na ƴa mace ba zan iya zuba da kima ta wacce Allah ya mun in je ina na ba.
Ai ba wani abu ba ne. Ko so ɗaya ki zo mu je weekend ku gaisa da alhajin da zai aure ki.
Yanzu ki Alhaji da zai aure ki ne kike bin sa har wani gari weekend? Wannan ba al'ada Hausa ba.
Ko a cikin so ne, ko ke ma kanki ki dubi kanki ki gani a cikin wahala kike. Mahaifinki yana da kuɗi amma ya ƙi ya ce miki sadaki, kullum sai an yi kokowar hawa ba.
Masu arziki, ni wannan ni duniya ba ta gabana.
Mun gode Allah. Ni tana gabana.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum.
Manya. Wallahi yau kin ban wuya. Tun da su nake ta neman ki in yi nan in yi nan ban gan ki ba.
Ya test ɗin ce?
Sai dama Alhaji ɗinki ne ya zo gurin ki muke ta neman ki. Har kwasta muka je ba mu same ki ba.
Alhaji, Allah sarki, Nafi, sai ki zo mu je ku gaisa da alhajin da.
Ƙwarai. A'a. Ki nace ina gaishe domin ni a gida an hana ni gaisa da su ƙatun banza a cikin. Ba gwa makatin a kan ƙaramin ba. To ku je na ji ba gida zai ci.
To kin ji dai yadda zancen ya kaya.
Kowa ya sai rariya ya san za ta ci da ruwa. Duk namijin da ya tafi ya bar matarsa wata da watanni ba zuwa ba aiki, in ba kiyayewar Allah ba sai labari ya sha ruwa.
Ani dai wannan abu yana damuna. Kin ga sai ya wata 3 bai zo gidan nan ba. Idan kuma ya zo, ɗan kewayen nan ma in gaya miki baya yi, sai ya ga dama zai.
La, ni ma haka mijina ya ce min zai tafi ƙarin karatu London wata 6, wata 3 na yi na ƙulla ƙawance da direba.
Ban gane kika kulla ƙawance da direba ba, kan dai a ce wani abu ya shiga tsakani.
Tuntunin ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi tallahi kan kin bani mamaki. Da hankalinki kike faɗan wannan magana a matsayinki na musulma kuma mata aure?
Yaya zan yi? Ni ma ya ce min zai tafi ƙarin karatu. Ya je ya haɗu da mata suna ta sheƙe ayarsu.
Amma gaskiya kan da kin bani kunya, kuma wallahi kin ci mutuncin matan aure. Da halin da kike son na shiga kenan, to Allah ya tsarga tare da saran shuka.
Kam ni dai sai dai akan Allah.